Yau a Nijar akwai matsala, matsala ta kai kashi 70% sanadiyyar rashin samun layin sadarwa wadatacce. Yau sanadiyyar irin ci gaban da ake samu a duniya ta ɓangaren layin sadarwa har ta kai kashi 90% sanadiyyar layin sadarwa. Yau kaɗan daga cikin ci gaban da ake nan ga samu a duniya ta ɓangaren layin sadarwa har ta kai matakin da mutum na iya kasuwanci ta ɓangaren layin sadarwa, mutum na iya neman aiki ta ɓangaren layin sadarwa, mutum na iya karatu ta ɓangaren layin sadarwa, uwa uba mutum na iya hira da 'yan uwanshi waɗanda an nesa ta ɓangaren layin sadarwa. Maimakon ya kasance mu 'yan Nijar muna ɗaya daga cikin waɗanda suke samun irin waɗannan damammaki, amma kash, ko da yaushe kuɗin connection ƙara hawa suke yi. Yau a Nijar mutum bai isa ya saka connection na $100 ba su biya mishi buƙatun shi ta yadda yake so. Don saboda akwai wata baiwa Allah 'yan Nijar wadda ta hito daga Turai ta zo Nijar, da ta zo Nijar, don saboda ta jima da shibanta da Nijar, da ta zo ta aza komi ya canza, sai ta saka connection na jikka 10 a cikin wani layinta. Tana to saka connection na jikka 10, tana tunanin connection zai jima mata tana aiki da shi. Connection cikin kwana 2 an ka jaye shi. Ku menene ra'ayinku? Wagga matsala ku a ganin ku ta gwamnati ko ta 'yan kasuwa? Kun gani yadda farashin connection ko da yaushe ke ta hauhawa. Zan ba ku ƙaramin misali a inda nake a yanzu. Connection na hauda na jikka 5.5, amma sun bani kuɗin kira jikka 7 har tsawon wata guda. Sun bani kuma giga 60 har tsawon wata guda. Sun bani kuma damammaki wanda zan ringa tura saƙonni har tsawon wata guda. Ku a Nijar kuna samun irin waɗanga damammaki? Me ya saka a Nijar ba ma samun damammaki irin waɗanda sauran ƙasashe suke samu? A Nijar in kuna buƙatar irin waɗannan damammaki sai kun saka jikka 50 zuwa sama. Menene ra'ayoyinku? Sai na ji shi a cikin comment. Shahararren ƙungiyar ta wadda kun ka sani da Niger YouTuber tare da haɗin kan ƙungiyar taimakon kai da kai su sun ka ɗauki yaunin kawo muku wannan bidiyo. Don haka yan uwa, ni Suleiman Desan Vincent nake cewa da idan za ku ce ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ku yi ƙoƙari ku danna mana kalmar abonné, sannan ku yi ƙoƙari ku danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin yan uwa. Ni Suleiman Desan Vincent nake cewa da sai mun haɗu a labarai na gaba da yarda Allah.